Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yanke abubuwa da yawa, kuma abubuwa da yawa suna nan har yanzu, amma ina so na tattaɓa su a cikin awa 2 masu zuwa, sannan Allah ya sai mu ba da lokaci a yi tambayoyi. Akwai abubuwa da suka tattaso a ƙasa da kuma duniya. Ban san yadda zan iya zama cewa a cikin awa ɗaya kila na iya tattauna su ba, alhalin kuma suna da muhimmanci sosai. Tabbas dai akwai daga cikinsu, akwai yaƙin Ukraine, wanda muna ce mashi yaƙi saboda kaman sakamakon yaƙi ne muke gani. Duk da yake da gaske ne ita Rasha ɗin har yanzu bata yanke akan cewa yaƙin da gaske take so ta yi ba. Tattalin arzikin duniya kun ga yadda ya shiga gabaki ɗaya, ƙasashen Turai ɗin ma, ko kuma ce yamma gabaki ɗaya, kun ga yadda suka shiga ciki da abubuwa da yawa masu yawa da suke faruwa. Ukraine, nasarorin da suka fara tsammanin cewa kamar suna samu, ba su san cewa tactic ne ba, tactic ne da strategy na su Rashawa. Amma yanzu kila in da ba su lura ba, yanzu kila sun fara gane haka da lokacin da Putin ya karɓi wayannan larduna guda huɗu a matsayin sun zama ɓangaren Rasha, sannan ya ba da umarnin a yi mobilizing, a jannada, a rundunantar da reservists guda 300,000, wato kenan waɗanda suke zaman ko ta kwana 300,000. To wata marhala ce daga cikin marhalolin wannan sa'in sa'in da ake tsakanin Turai da Rasha a ƙasar Ukraine, amma su ba su gane ba lokacin. Mun faɗa haka a wancan zaman. To wata marhala ce daga cikin marhaloli. To saboda haka lokacin shi su Putin suna reorganizing ɗin military strategy ɗinsu. Daga ciki shine su kwashe mutane daga Kherson saboda su shirya ma yaƙin. Su tsallakar da su tsallaken kogi. Sannan a lokaci guda suke amfani da damar su tanadi, sannan kuma su shirya wayannan 300,000 ɗin. To sai Ukraine suka dinga ɗan shishigowa ta wannan wurin kaɗan. Amma yanzu da itirafin shi Zelensky ɗin da kuma Ukrainiyawa da sauransu, kaman ci gaban da suke samu a wannan wurin yanzu ya tsaya cik. Sannan kuma ita Rasha ɗin ta canza kwamandanta na yaƙin, na soja ɗin. Sai suka fara, sai Ukraine ta yi gigi, shi ne matsala, abin da problem ɗin kenan. Sai ta yi gigi, sai ta harbi gada, gadar Kherson ɗin, wanda ita ce kamar abin alfaharin Putin a Crimea, wanda kamar wannan ne ya haɗa Rasha ɗin da Crimea, ita gadar. Sannan kuma suna yin amfani da ita domin abin nan, sufuri na kayan yaƙi da abinci da sauransu da suke buƙata tsakankanin wayannan ƙasashen guda biyu ko garuruwan guda biyu. To sai Birtaniya da Amerika suka taimaka musu suka harbi wannan gadan. Wannan harbin gadan kuma a dokokin ƙasashen ƙasa da ƙasa hari ne na ta'addanci, kuma abin da Putin ya kira shi kenan.
Saboda haka a takaicin da mana lokaci, sai suka nuna musu cewa suna iya kai hare-hare a ko'ina a lokaci ɗaya a cikin Ukraine din. Sannan kuma suna iya nufar maslahohinsu na tattalin arziki da na lantarki da na ruwa. Kun gane abin da nake nufi? Sai suka kai hare-hare a wayannan wuraren. Sun jikkata Ukraine sosai har zuwa yau. Kuma sun ci gaba da jikkata Ukraine a wannan ɓangarorin ruwa, lantarki, gas, energy dai gabaki ɗaya. To saboda haka sun raba hankalin Ukrainiyawa da Zelensky da America ma da sauransu ta wannan ɓangaren. Sannan yaƙi a Kherson ɗin muka ce muku ya cije. To kuma yanzu so military ɗin Rasha ɗin sun riga sun shirya akan cewa sun gama shirya wannan 300,000 ɗin. To kuma ga General Hunturu shi kuma ya doso. Kun san General Hunturu, kamar yadda wasu ke ce mashi Hunturu, shi ma ɗaya ne daga cikin awamil na yaƙin. General Hunturu gadan-gadan yanzu ya fuskanto Turai ga baki ɗaya da hadda Ukraine. To kuma ita Rasha ɗin yanzu abin da take yi shine tana tabbatar da cewa Ukraine ɗin ba ta da energy, ba ta da lantarki, ba ta da ruwa. Saboda haka General Hunturu lokacin da zai zo zai zama ya taimaka, kasan General Hunturu zai zama yanzu yana taimaka ma Rasha ne ko Ukraine? Zai zama General Hunturu zai taimaki Rasha sosai. Saboda sojojin Rasha wannan 300,000 ɗin reservists ɗin da sauran sojojin da dama Rashawa suke da su za su zo wurin yaƙin ne da dukkan kayan da suke buƙata domin wannan General Hunturu ɗin. Daga kayan sawa zuwa wurin shiga zuwa komi da komi. Amma su Ukrainiyawa ɗin, General Hunturu zai zo ne ya same su a kan cewa ga baki ɗayansu ko kayan sawa ba su da shi na sanyi na hunturu. Sannan da gaske za su iya ɓoyewa a cikin ramuka, saboda haka radar ɗin Rasha ba za ta gansu ba, su ɗan samu sa'ida daga General Hunturu. To amma komai abin su, bukatun 'yan adam za su fito da su daga cikin ramukan. To kuma in bukatun 'yan adam suka fito da su daga cikin ramukan, sawunsu da za su bari a lokacin da suke tafiya daga redan Rashawa, satellite su tabbas za su ɗauko su. Saboda haka sawunsu ne za su nuna kogunan da suke ciki da yadda suke zuwa da yadda za su dawo, sai yadda za su yi su dawo, ko da ba a ga movement ɗin jikunansu ba. Kun lura? Da abubuwa masu yawan gaske. Dama sojojin Ukraine sun riga sun kare, mafi yawan sojojin na Poland ne da sauransu. Sannan Rashawa suna yin amfani da missiles yanzu da kuma drones, jirage marasa matuka, wayanda ake ta cewa Iraniyawa ne suka ba su. Alhalin Iraniyawa suna da Musa cewa ba su ba su ba, in ma sun ba su dan to kafin a fara yaƙi ne. Alhalin su Iraniyawa ma suna da haƙƙi su sai da ma kowa makami ko su sawa makami daga kowa. Ba abin da ya shafi da wannan siyasa ta duniya, ba ita nake magana a kai ba a yanzu. Ni kuma ba kakakin gwamnatin Iran ba ne, ban ma san abin da yake faruwa ba, saboda in ka shiga cikin wannan abubuwan kana iya jin kunya. To amma dai suna amfani, Rasha dai suna amfani da drones da kuma missiles, kuma suna da arha sosai in kwatanta su, kuma sukan aiko su ne ga baki da yawa a lokaci ɗaya kamar fari. Sannan suna da GPS, suna da kamarori. An ce kamarorin kan titi yanzu sun yi karanci a titunan Sweden, saboda ana ganin cewa daga can Rashawan suke zuwa suna Sweden na ba su kyamarorin su, da wayannan kyamarorin ne ake liƙawa, ake laƙawa akan jiragen da suke ba su da matuƙa ɗin. Su suke gano musu duka targets ɗin, kuma da very very accurate and precise. Kun gano wannan? Saboda haka to akwai matsala sosai. Kwana-kwanan nan G20 dole sun gayyaci Putin din ya je taron su na G20, dole ne kawai. Yanzu Putin shi yake determining na tattalin arzikin Europe da abubuwa da yawa zai gasa.
Sannan akwai propagandoji masu yawan gaske gaske a kan wannan, musamman daga ɓangaren Germany da sauransu. So yaƙin Ukraine har yanzu yana nan kan kaɗan da sa. Sannan za mu ga abin da zai faru a cikin hunturu idan shi ainihin general nan na hunturu ya zo gaba ɗaya ɗin. Kun lura? Akwai alama akan cewa akwai wata gagarumar ma'araka wadda take jiran ta faru. Ku sa ido, ku kasa kunnuwa. Akwai gagarumin al'amari da zai faru a Ukraine kwana-kwana nan, kuma ba zai yi kyau ba sam. Wannan dangane da Ukraine kenan. Sai batun siyasar Birtaniya. Kun san sarauniya ta rasu ai, wanda zan ɗan yi magana kaɗan akan ita sarauniya don kwatanta ta da Sheikh Zakzaki, wanda yake yakan yi alfahari da adadin mabiya. Abin da shi yake buƙata kawai shine ya kalli mutuwar sarauniya ta Birtaniya da kuma harbin da aka yi Imran Khan shekaran jiya, ya kwatanta adadi na mabiya ya gani cewa da nasu da nashi wanne ya fi wani. Wannan kawai na shigo da shi ne, amma ina magana ne akan siyasar Birtaniya. Amma zan magana akan shi din tunda akwai dangantaka. Ya shigo, maudu'in ya shigo. Da gangan ban yi magana akan mutuwar sarauniya din ba saboda abubuwa suna da yawa. Kun san ta mutu wurin kamar 8 ga watan Satumba nake ji. Kwana 2 bayan Liz Truss ta je fadarta, ta zama Prime Minister ta Birtaniya bayan saukar da Boris Johnson ya yi. Liz Truss ga baki ɗaya bata kai kwana 50 ba a matsayinta na Prime Minister, ya zama mata dole ta sauka, saboda ta zo da aƙida, ba na ce addini ba, aƙida ta Conservative Party, wacce take ta yi sassauci akan wannan aƙidar. Saboda haka ta zo da tsare-tsaren tattalin arziki wayanda suka sa fam ɗin Ingila ya faɗi, ya zama ƙasa da dola, ya talauta mutane masu yawa, ya zo da bashi na kusan fan biliyan 55 wanda ba a san daga inda za a samu kuɗin da za a cike shi ba. Abubuwa masu yawa ne wanda ita da wannan Chancellor of the Exchequer ɗin nata, ministan kuɗi, wanda ministan kuɗi a Birtaniya shine mutum mafi ƙarfi na biyu bayan Prime Minister, ya fi ministan harkokin ƙasashen waje Kwasi Kwarteng. Su biyu suka haɗa suka fito da wannan tsarin tattalin arzikin wanda suka ce mashi mini budget. Wannan mini budget ɗin shi ya kada gwamnatin Liz Truss. Kuna jina sosai? Ban da lokacin da zan yi magana kai shi. Lokacin da take tangal-tangal siyasar faduwar ta din, wasu suka je suka ɗauko wani lettuce suka ajiye shi, suka ce bari mu ga da Liz Truss da lettuce wane ne zai fi tsawon kwana. Da ƙarshe lettuce ya fi Liz Truss tsawon kwana. Ita ce Prime Minister ta farko wadda ta fi kowa gajartar zamani a kujerar Prime Minister, ƙasa da kwana 50. Amma hatta bar duniyar nan za a ci gaba da ce mata Prime Minister, sannan kuma dukkan privileges da alfarmomi na Prime Minister ba ɗaya da za ta rasa. Gaba ta kai ta ko baya ta kai ta. Zan gaya muku wannan yana daga cikin manya-manyan mishkilolin demokradiyya. Ku saurare ni sosai ku ji. Daga cikin manya-manyan mishkilolin demokradiyya shine abin da muka ga yana faruwa a Birtaniya. Ya zama a cikin 'yan watanni kaɗan, a cikin mako 7 ko mako kamar dai ka ce cikin wata 2, Birtaniya ta samu Prime Minister guda uku: Boris Johnson, Liz Truss da Rishi Sunak. Wannan kuma yana da tarihi. Su Conservatives wayannan wanda ke ce musu Tories, jam'iyyar su Rishi Sunak, yanzu sun riƙe gwamnati shekara 12 kenan.
Kuna jina sosai? Shekara 12 tun daga 2010. Tony Blair, wanda shi ɗan Labour ne, Labour Party, shi ne ya shugabanci Birtaniya tun daga 1999 har zuwa 2000, da 97, tun daga 1997 har zuwa 2007. Ya riga Olusegun Obasanjo, ya riga siyasan wannan siyasar na Najeriya ta wannan karan da shekara 2, suka sauka tare da a shekara ɗaya da Obasanjo. Kun gane ni? Ya yi katobarori ba iyaka, wanda dama kafin shi da Margaret Thatcher da John Major sun yi katobarori da yawa tun kafin lokacin, tare da Ronald Reagan, kun lura, da Bush babba da sauransu. 2007, bayan Tony Blair ya yi yaƙi na Gabas Tsakiya tare da Bush ƙarami, sun kashe miliyoyin mutane. Yana cewa shi yana aiki ne, yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da Bush, alhalin jam'iyyunsu da aƙidunsu na siyasa daban ne. Shi wannan Labour ne Blair, shi kuma Bush Republican ne, ya fi dacewa da aƙidun su irin su Boris Johnson. Na sha gaya muku wannan, banda lokacin da zan buɗa akan haka, musamman saboda na sha faɗin haka ɗin. Bayan dukkan ɓarnace-ɓarnace da katobarorin da Blair ya yi, har ya zama war criminal. To saboda rikicin da suke da shi na cikin gida tare da Gordon Brown, wanda ake cewa sun yi alkawari akan cewa zai bashi mulki, shi ya sa ma ya bashi minista ɗin shi, ya bashi chancellor ɗin shi na exchequer, ministan tsaro, ministan kuɗi na Tony Blair shine Gordon Brown. Kuma Gordon Brown yana ganin cewa ya fi Tony Blair. Saboda ƙarshen al'amari, lokacin da ta cije ma Tony Blair 2007, sai ya hannanta ma Gordon Brown gwamnatin Birtaniya. Aka yi ta rigima akan cewa ba a yi zaɓe ba. Mutane suka ƙi su karɓi, Conservatives irin wato jam'iyyar su Boris Johnson yanzu, suka nace akan cewa Gordon Brown ba ya zo kan kujerar prime minister ba ne ta hanyar zaɓe. Zan zo akan wannan batun ya tsarin siyasar Birtaniya yake ta ɓangaren zaɓe da legitimacy, political da sauransu da sauransu, insha Allah a gaba. To shikenan, Gordon Brown dai duk alfaharin shi da ganin cewa ya fi Blair komi da ƙwaƙwalwa da komi da komi, mutumin Scotland ne shi, sai ya zama dai ya kasa riƙe gwamnati. Kuma da tajriba ɗin shi da gogayyar shi a matsayin shi na ministan kuɗi, da ya zama prime minister, sai bai gane cewa yanzu shi prime minister ne na gwamnati gabaki ɗaya ba. Sai ci gaba da tafiyar da gwamnatin kamar har yanzu shi ministan kuɗi ne, saboda komai yana kallon shi ne daga madubin wace ma'aikata, ma'aikatar kuɗi. Kuna jina sosai? Sai yana micro managing ɗin gwamnati ɗin, ta koma kamar gwamnati ma'aikata ɗaya ce kawai, ita ce ma'aikatar kuɗi. Wannan na daga cikin abin da suka haifa mashi matsaloli masu yawan gaske gaske. Daga ƙarshe 2010 ya sauka, ya resigning, sai aka yi zaɓe. Da aka yi zaɓe lokaci karo na farko a cikin shekaru masu yawa, ya zama ba iya samun jam'iyya guda ɗaya ta samu adadin membobin majalisa wanda za su iya kafa gwamnati ba. Kana ja gama matsalolin dimokuraɗiyya. Saboda haka ya zama dole aka yi kawance. Aka zo da wani istilahi wai hung parliament aka samu Birtaniya. Ba saba da shi ba a wasu ƙasashe a Turai din, kamar a Germany yanzu ma abin da yake faruwa kenan, coalition ne na jam'iyyu, kawance ne na jam'iyyu suka haɗu suka kafa gwamnati. Amma ba a cika samun haka a Birtaniya ba. To amma 2010 Sai ya zama dole Conservative Party sai da ta haɗa hannu da Lib Dems, Liberal Democrats, kamar sannan ta iya kafa gwamnati ƙarƙashin wa kenan? David Cameron. Daga lokacin ne Conservative suka fara shugabancin Birtaniya har zuwa yanzu. Ba ina nufin da ba su yi ba, ina nufin bayan Gordon Brown, bayan wa kenan? Bayan Labour, a lokacin da suka karɓi mulki again. Saboda haka Gordon, ya sunan shi, David Cameron ya samu matsaloli masu yawa shekara 5 ɗin farko. Shekara biyar biyar ne ake yin zaɓe. Saboda haka shekara 5 ta farko daga 2010 zuwa 2015, David Cameron ya samu matsaloli masu yawa a cikin gida, ya samu matsaloli tare da abokan kawancen shi Lib Dems. Sannan an samu yunkuri na Scotland akan ta yanke daga Birtaniya, daga Great Britain, United Kingdom ga baki ɗaya, ta yi kasarta. Aka yi zaɓen raba gardama, ya sha da kyar. A lokacin Gordon Brown ya dawo, tunda shi ɗan Scotland ne, kuma shi ya fi son haɗuwar Birtaniya maimakon rabuwa ƙasashe-ƙasashe. Duk da shi ɗan Scotland ne, amma bai goyi bayan yunkurin mutanen Scotland da suke yi a kan su balle ba. Kun gane ni? Saboda haka duk da yake jam'iyyarsu daban da David Cameron, sai ya zama yanzu yana da amfani. Kun san mawdu'an masu faɗi ne ko? Yana ba ku fairest ɗinsu ne kawai. Sai zama yana da amfani. Saboda haka ya yi campaign sosai, amma duk da haka da ƙyar aka buge wayannan masu son ɓallewa daga Birtaniya ɗin. Gordon Brown ya koma inda ya fito. Saboda haka da 2015 ta yi, aka sake yin zaɓe, sai yanzu David Cameron ya ci zaɓen ba tare da yana buƙatar ƙawance da Lib Dems ba. Kun gani, ya samu ke full mandate a matsayin shi na shugaban Conservative Party, sannan kuma Prime Minister na Birtaniya. Zama shugaban jam'iyya da ta fi rinjaye a cikin majalisa shi ne yake zama Prime Minister. Saboda haka tun da yanzu bai buƙatar ƙawance, sai ya zama Prime Minister da jam'iyyar shi kawai. To amma sai ya sake samun matsala ta biyu. Yana zama shugaban, yana samun nasara a karo na biyu ɗin nan, 2015. To a cikin shekara ɗaya sai ya samu matsala, ita ce ta Brexit, ɓallewa daga Tarayyar Turai. Shi ba Brexiteer ba ne, shi pro-Europe yake, bai san Ingila ta fita daga Tarayyar Turai. Kuma ga shi nan ga komaji nan ya yi ƙarfi sosai, irin su Boris Johnson da Michael Farage da ire-irensu masu yawa sun taso akan dole dole Birtaniya tana son siyada ɗinta da 'yancinta, ba ta so ya zama manufofinta daga wata majalisa ce wadda ba zaɓe ta ba a Turai suke tahowa. Kun gani? Saboda haka David Cameron ya ga ya rasa yadda zai yi, sai ya kira taron, sai ya kira ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, da tsammanin cewa mutanen Birtaniya za su ce ba sa son a fita daga Europe, daga European Union. Kun lura? To yana shiga cewa ai wannan ƙuri'ar neman ra'ayin jama'a din, sai mutanen Birtaniya mafi yawansu suka nuna cewa suna son Brexit. Dama mun taɓa gaya muku a lokacin cewa tambaya ɗaya ce kawai a cikin ƙuri'ar, e ko a'a, ba tare da an gaya wa mutane cewa kuka ce e ɗin ga lawazin ba, in kuka ce a'a ga lawazin ba. Sannan aka samu masu kamfen sosai irin su Gordon, irin su Boris Johnson, masu baki, suka dinga nuna wa mutane alfanun fita daga Tarayyar Turai. Saboda haka mutanen Birtaniya suka ce su suna so fita daga Tarayyar Turai, wanda ba shi ne abin da David Cameron yake so ba. To saboda haka sai ya jawabi, ya ce wannan sakamakon da ya fito wanda ya nuna cewa mutane suna son su fita daga Tarayyar Turai ne, to ni ba zan ban cancanci ya zama cewa in shugabanci Birtaniya a fita daga Turai ba, saboda haka na ajiye aiki. Mun gane abin da nake nufi?
Ya ajiye prime minister, amma bai ajiye kujerar shi ba a majalisa, tunda ba shi dan majalisa ne. Sannan kuma bai ajiye shugabanci, to kenan dole ya zama kuma yanzu ba shi bane shugaban Conservative Party. Amma kuma gwamnatin dole ta zama ta Conservative Party saboda an zaɓe su bara ne kawai. Kuna ji na sosai? Bambanci tsakanin parliamentary democracy da presidential democracy akwai wannan. Cewa a presidential democracy irin wanda ake a Najeriya, shugaban ƙasa mutane ne kai tsaye suke zaɓar shi. Amma a parliamentary democracy abinda mutane suke zaɓa shine parliament, ba president ba. Me suke zaɓa? Majalisa. To ita majalisa ce sai jam'iyyar da ta fi rinjayen membobi a cikinta sai ta naɗa shugabanta ya zama shine prime minister. Wato shugaban jam'iyya automatikiyan shine mai, wato jam'iyyar da ta yi galaba automatikiyan sai ya zama mai prime minister. Saboda haka prime minister na drawing in legitimacy din shi daga parliament, parliament kuma tana drawing legitimacy ɗinta daga ƙasa, daga masu kada ƙuri'a. Ba kai tsaye mutane suke zaɓen shugaban ƙasa ba. Kuna bi na? To saboda haka da ya sauka, har yanzu constitutionally mandate din na Conservative Party ne. Saboda haka yanzu ya rage ma Conservative Party ta sake haɗuwa ta ce wane ne shugabanta, automatikiyan sai wannan shugaban ya zama mai shine prime minister. Saboda haka suka haɗu 2016 kenan. Sai suka zaɓi Theresa May a matsayin mai? Eh?
Prime Minister.
Lala abadan. A matsayin mai? A matsayin shugaban Conservative Party. Saboda automatically sai ta zama mai? Sai ta zama Prime Minister na Birtaniya. Ita kuma Theresa May ba Brexiteer ba ce, munafuka ce. Ta zaɓi kada a fita daga Turai ne, kamar David Cameron. To amma sai ta zama shugaban Conservative Party, saboda haka automatically sai ta zama mai Prime Minister Birtaniya. Saboda haka sai ta canza fata. Ta ce zan muku Brexit. Ita ba ta yi imani da Brexit ba, ita ba mu'minin. Sai ta ce zan muku Brexit. To haka aka yi ta kiki kafin 2016 Birtaniya ke cikin matsalar har zuwa yau. In ta kai ta komo, ta kewaya, ta kewaya, sai ta fitar masa da mutum da take ba za ta fitar da Birtaniya ga baki ɗaya daga Europe ba. Aka yi ta yin haka shekara 3. Theresa May ta ƙi ta fitar da Birtaniya daga Europe. Amma kuma tana cewa Brexit take yi. Duk ina baku ne fa a taƙaice. Aka yi ta samun matsala a cikin Conservative Party. Su Boris Johnson daga cikin Conservative Party din suka yi ta hura wuta. Saboda shi ma dama yana so ne ya zama Prime Minister. Yana so ya kwashe shugabancin Conservative Party daga hannun wa? Theresa May. Ita ma Theresa May din kun ga ba zaɓe ta ci ba kamar Gordon Brown. Amma ta nace akan cewa to ai jam'iyyar ta ce ta ci zaɓe a 2015. Saboda haka ta ƙi ta je zaɓe. Aka matsa mata, su 'yan Labour Party suka matsa mata akan a je zaɓe, ta ce ba za a je zaɓe ba. Ta yi surviving ɗin no confidence vote a parliament. Da ƙarshe dai ta rasa ya za ta yi Brexit, ta ƙi haƙaƙuwa, ta kasa delivery musu Brexit. To ta nan ne Boris Johnson ya bullo. Kuna bi na sosai? Ya ƙalubalance ta, ya ƙwace jam'iyyar daga hannunta, ya zama shugaban Conservative Party. Saboda haka ya zama prime minister, sai kuma ya kira zaɓe. Shi ɗan takife ne, Boris. Kun gane ne sosai? Ɗan takife ne sosai. Kuma populist, saboda haka ya mutane suna son shi sosai, amma ba mutumin kirki ba ne sam. Kuma shi doka da ka'ida da kyawawan ɗabi'u da sauransu gaba ɗayansu suna da arha a wurin shi. Kun ji me na ce? Amma mutane suna son shi saboda ɗan takifen siyasa ne. Kuma ya gaya masu cewa zai musu Brexit. Saboda haka da ya kira zaɓe a 2019, 2019, shekara ɗaya kafin mandate ɗin David Cameron ya ƙare, ya kira zaɓe 2019.
Sai mutanen Birtaniya suka zaɓe shi da gagarumin rinjaye. Sai ya zama yanzu, ku dinga bina fa, zan yi girbi. Sai ya zama yanzu mandate ɗin Conservative Party ya zama sabon mandate ne, saboda Conservative Party yanzu ta shiga zaɓe a ƙarƙashin shugabancin shugaba. Ba wai shugaban da aka yi zaɓe ya zama shugaba ba, ya zama prime minister ne aka sauke sai wani ya gaje shi ba. Yanzu a'a, shugaban jam'iyyar ne ya shiga zaɓe, ya ci zaɓe da jam'iyyar shi a matsayin shugaba, sai kuma ya zama prime minister. Kun gane ni? Wannan shine wa Johnson.
Johnson, Boris Johnson.
Kaman Cameron, amma ba kaman Theresa May ba, ba kuma kaman Tony Blair, amma ba kaman Gordon Brown ba. Kun gane ni sosai? To saboda haka Johnson lokacin da ya zama prime minister 2019 kenan, zai ci gaba da zama prime minister har zuwa yaushe?
Shekara 4.
Har zuwa yaushe? Shekara 5 bayan nan, har zuwa yaushe kenan? 2024. Mandate ɗin Conservative Party a ƙarƙashin shugabancin jagoran da wanda ya jagorance ta suka shiga zaɓe zai ƙare ne yaushe?
2024.
Parliament za ta ƙare ne 2024, 2019 ko? To shekarar sai COVID ta zo, sai rigingimu kala-kala, sai Turai gaba ɗaya, ba Birtaniya kawai ba, suka dinga buga takardun kuɗi na ƙarya, suka dinga cin biliyoyin daloli da bamabamai na basussuka. Mutane suka fiye da shekara ɗaya suna zaune a gidajensu, amma kuma ana biyan su albashi. Da yawa suka mutu, miliyoyi suka mutu. An lura, Turai gaba ɗaya ta shiga cikin hargitsi da rashin tabbas, tattalin arzikinta ya rushe. Kun gane? A cikin wannan lokacin kuma shi Boris Johnson ya dinga sharholiya, yana yin party a 10 Downing Street, sannan ya dinga kashe kuɗaɗen al'umma yana ƙawata a gidan gwamnati inda yake zaune. Mutum ne kawai wani irin mara kunya. Kun lura? To scandals dai suka yi mashi yawa kawai, barin da badakaloli suka yi ma Boris Johnson yawa, ya zama 'yan jam'iyya suka kai lokacin da yake kawai abun kunya ne a ce suna da alaƙa da Boris Johnson. A taƙaice kawai kenan. Saboda haka aka samu wani irin mass resignation, ajiye aiki na gama gari a gwamnati, ya zama kawai kamar shi kadai ne yanzu. Su wannan Rishi Sunak din suka fita daga gwamnati. Rishi Sunak da shine ministan lafiya a lokacin COVID. Ya za a yi gama wannan abin a cikin awa ɗaya? Ba wai shi kadai, da saura da yawa da nake son kawo su. Kun gani? Yayi suka yi barna da yawa a lokacin COVID din. Shi Rishi Sunak shine ministan lafiya, to ya sauka. Sannan Sajid Javid, wanda ya bar addinin Musulunci, ya bar addini ya koma yana yin abin da yake yi, shi ma ya sauka. Mutane da yawa suka, kowa ya sauka ne kawai. To saboda haka sai zama dole Boris Johnson ya sauka daga shugaban Conservative Party, ba daga prime minister ba fa. Kun ji? Dole sai yanzu ya rasa fika ta membobin jam'iyyar shi a cikin parliament. Saboda da ƙarshe dole shi ma ya sauka daga matsayin prime, a matsayin shugaban Conservative Party, wanda yake nufin automatikiyan ya zama mai ya sauka daga mai daga prime minister. To shine aka yi ta hargitsi, aka yi ta hargitsi. Da ƙarshe dai ana cikin wannan sarauniya ta mutu. Kafin ta mutum sai ya zama tun da dole zai sauka. Da a Buckingham Palace kawai daga Westminster ko daga 10 Downing Street, ya tafiya kaɗan zai yi a cikin London, ya ji gidanta ita sarauniya ɗin a Buckingham Palace, ya ce ya sauka.
Sannan sai sabon prime minister ya je shi kuma a bashi prime minister. Amma yanzu ta bata da lafiya, tana Balmoral a Wales. To sai an hau jirgin sama an je. Saboda haka dole Boris Johnson ya hau jirgin sama ya je ya same ta. Abin yan mintuna, minti 10, minti 15, kun gane mun ne, amma dole ya hau ya dawo. Sannan Liz Truss ta hau jirgin sama ta je ta dawo kwana 2 kafin sarauniyar ta mutu. An ga alamun mutuwan dama, an ga tabo da sauransu. To shikenan, Liz Truss zama ita ce prime minister. Da mutane da yawa suna cewa ba ta da kai, ba ta da ƙwaƙwalwa, ba ta da kuma gogayya, ba ta da abubuwa masu yawa, kuma ba ta san tattalin arziki ba, ta san geography din duniya ba. Amma dai siyasar Birtaniya ta zama ita ce prime minister. Dama masu canfi daga cikin Turawa, lokacin da sarauniyar Ingila ta mutu, kwana 2 bayan ta je ta karɓi prime minister da kanu, suka ce, "Kai, wannan mummunan manuniya ce, kwana 2 bayan kin je wurin sarauniya sai ta mutu." Kun lura? To rikicin duniya ya yi ma Liz Truss yawa, dole suka yi kutuko da ita saboda suna ganin cewa za ta rusa musu ƙasar. Babban bankin Birtaniya din ya taso sosai, ƙasashen duniya, wane ne kaza. Saboda lokaci karan farko a shekaru masu yawan gaske gaske fan ya zama kasa da dala. Kuma su dama suna rayuwa ne saboda tattalin arziki, ba dan Allah ba. Kuna ji na? Ta tafi. Rishi Sunak, wanda ya zo na biyu a takarar da suka yi lokacin da Boris Johnson ya sauka, sai ya zama a taƙaice kenan, a taƙaice sosai, sai zama shi ne ya zama shugaban Conservative Party. Ya je wurin King Charles na uku bayan Liz ta je wurin shi, irin yadda aka saba yi, minti 10, minti 15 ɗin nan. Ta je Buckingham Palace ta ajiye aiki, shi kuma Rishi Sunak ya je. To shi ma yanzu Rishi Sunak sai ya zama yana da wannan matsalar ta legitimacy. Constitutionally bai da matsala. Ku saurari da sosai ku ji. Ina son yin tajin abubuwa ne. A ƙa'idar tsarin mulki bai da matsala. Me yasa? Saboda mutanen Birtaniya ba kai tsaye suke zaɓen shugaban ƙasarsu ba, suna zaɓen jam'iyya ne, suna zaɓen parliament ne, sai parliament ta naɗa prime minister. To kuma mun ce muku wannan karin Boris Johnson, lokacin da ya zama shugaban Conservative Party, ya bugi ƙirji, ya yi kasada, ya kira zaɓe, sai kuma ya ci. Saboda haka shine jagoran Conservative Party wanda ya jagoranci jam'iyyar shi zuwa ga nasara. So yana da full constitutional mandate Boris akan ya shugabanci Birtaniya yana da mutane. Amma lokacin da Liz Truss ta zo, sai suka ce, "Eh, ke ce shugaban Conservative Party, amma ba ke ce kika jagoranci Conservative Party ta shiga zaɓe ba." Nan ne matsalar. In ka bi tsarin mulki, daidai ne. Me yasa ya zama daidai? Saboda shugaban jam'iyyar da take da rinjaye a parliament shine prime minister. Kuma jam'iyyar da take da rinjaye a parliament ita ce Conservative Party. Liz Truss ba ita bace ta shiga zaɓe, Boris Johnson ne. To amma ai mutane parliament suka zaɓa, ba Boris ba. A tsarin a shari'ance kenan. To amma su mutanen suna ganin cewa to ai Liz Truss ɗin nan ita ba ta da wani experience. Ta zai ita halifa ce, successor ce ta Boris. To kuma sai abin ya ƙara rincaɓewa, aka samu successor to the successor, halifan halifa. Sai mutane suna ce a wannan bai kamata sa. Har yanzu ba a ƙanunance Rishi Sunak daidai yake, shine parliament. To amma idanun mutane, kun gane, Labour Party da sauran da Lib Dem, sauran jam'iyyar wanda suke tashi ne kai wani yanzu ya kamata ba za mu ci gaba da shekara 10, yanzu kun yi shekara 12 ga inda kuka kawo mu. Gaskiya ya kamata a bari mutane su ƙara deciding mandate ɗin nan.
Kuna bi na? Wanda ba su fahimta ba suna cewa, a ya za ku ce ai mandate akwai shi? Eh, akwai shi, akwai constitutional mandate. An lura? Amma abin da ake kallo shine jam'iyyar Conservative, inda za a yi zaɓe a yau, da jam'iyyar Labour ta buge ta da nukuta wurin 30. Kun gane ne? Da percentage wurin 30. To amma su sun dage akan wannan mandate na Germany saboda suna tsoron shiga zaɓe, kamar yadda Boris Johnson ya ciji laya ya shiga. Kullum da bambancin yanzu? Kuma mutane suna da gaskiya akan su ce haka din. To wannan yana daga cikin systemic matsalolin parliamentary system na democracy a duniya. Wannan zan bar shi a nan a taƙaice, wata rana zan yi expanding shi. Kamar yadda presidential system na democracy shi ma yana da nashi systemic problems ɗin. Ko riƙe wayannan? Ko riƙe wayannan abubuwan guda biyu. Babban matsala ce a parliamentary system na democracy wannan abin da yake faruwa a Birtaniya a yanzu. Ko da ka ba da constitutional legitimacy to Rishi Sunak, to amma akwai ayoyin tambaya masu yawa, tunda tsarin ba masumin tsari ba ne, kuma ya zo ya wanzu shekaru masu yawa, saboda haka yana buƙatar review. Kuma Liz Truss ɗin ta yi kurakurai masu yawa wayanda suka sanya Birtaniya ta zama abin dariya a duniya. Kamar misali, zan baku misali guda biyu kawai, tun daban da lokaci. Na farko, tana yin amfani ne da wayarta iPhone, iPhone ba, private iPhone ɗinta, ba secure systems, communication systems na intelligence na gwamnati ba. Don kafin ta zama prime minister, ita ce minista harkokin ƙasashen waje, ita ce foreign secretary. Kun lura? To a lokacin ta yi amfani da wayarta ta iPhone, ta yi katobarori masu yawa. Zan gaya muku ɗaya kawai daga cikinsu insha Allah yanzu nan. Shi sa lokacin da ta zama prime minister, kafin ta karɓi ofis ɗin prime minister ɗin, sai da ta canza SIM card ɗinta, wayarta, number wayar, layin wayarta, saboda Rasha ta shiga cikin wayarta ɗin. Sun shiga cyber crime da hackers ɗin Rasha. Kun gane, don yaƙi yanzu kala kala ne. Sun shiga cikin wayar Liz Truss. Saboda haka ta nan ne ma Putin ya gano, shine misali da zan baku da. Ta nan ne Putin ya gano akan cewa waɗanda suka yi amfani da missile suka harbi Nord Stream pipelines ɗin nan, wanda suke kai gas daga Russia zuwa Germany, Birtaniya ne da umarni da tansikin America. Saboda a ciki, saboda Liz Truss ta yi ma Antony Blinken text message, ta ce mashi, "It's done," an yi shi. It ɗin, wannan shi ɗin shi ne wannan harin. Kun san da haka da wannan yaren suke, ka san ba kirki za su to su ce mun kaza, suna da akwai ramzozi. In ka san aikin intelligence, ko ka karanta littattafai akan intelligence, ko ka kalli films in intelligence, ko kana da bayanai akan intelligence, ka san yadda suke yin abubuwansu. Saboda haka sai ta aika Blinken cewa, "It's done. It is done." Shi ɗin an yi shi. Ko bayan da za a yi Liz Truss ya denying cewa wannan communication Russians gashi nan a hannu iri kamar a kansa aka yi. Ku dinga jin tsoron wayoyi, kamar a kansa aka yi a idanunsu. Makwarwa, idan makwarwa. Kenan America ta haɗa baki da Birtaniya domin a ruguza tattalin arzikin Turai. Wannan pipeline ɗin biliyoyin daloli ne wanda Germany za ta yi asarar su, banda gas, da kuma akwai gas a cikin shi, ba wai empty pipeline ba ne. Shi ma ban so, ba zan ban da lokaci bayan za a iya shiga cikin shi haka sosai, kun gane ni? To shi kenan sai ya zama ta yi wayannan kurakuran masu yawa, ta sanya security ɗin Birtaniya a cikin haɗari, ta sanya tattalin arzikin Birtaniya a cikin haɗari, ta sanya mutuncin Birtaniya a cikin haɗari.
Enter Rishi Sunak, sai Rishi Sunak ya shigo. Shi kuma bai san yan halin da talakawa suke ciki ba. Kuma duka duka shekarar shi 7 a cikin siyasar Birtaniya ga baki ɗaya. Shekarar shi nawa a siyasa?
7.
7. He was a junior minister just about 4 years ago. Lokacin da Idi Amin ya koro kakanninsu a 72, kakannin shi Indiyawa, ya koro su daga Uganda, su sai suka shigo Birtaniya, sai suka haifi uwayen shi. Sai uwayen shi din suka haife shi shekara 42 da suka wuce. A nan aka haife shi, a nan ya girma, a nan ya makaranta. Sai ya auri 'yar hamshakin attajiri, kuma shi ma dama banker ne, kaza kaza da sauran su. Biyu dai yanzu sun mallaki fiye da dala miliyan 800. Ya san halin talaka yake ciki? Wannan shi ma is a very big issue, very big problem. Shi ma ku je ku bincike shi, ku tattauna shi. Kun lura akwai wannan batun siyasar Birtaniya da sarauniya. Lokacin da ta rasu din, ana tsammanin mutane ba za su damu da rasuwarta ba, Turawa da sai Turawan suka bani mamaki, saboda monarchy wani abu, ita monarchy wani abu ne wanda ya kamata a ce an manta da shi. Sarauta bayan yaƙin duniya na biyu, 1945, ta zo ta zama sarauniya tana ya karama yarinya. Saboda haka yanzu babu wannan empire din ta Britain. To da sauri da sauri sai ta mai da empire din ta koma Commonwealth. Ita ta kirkira Commonwealth, ta ci gaba da renansu, kaza kaza da sauransu har zuwa yau da kada. To yanzu da mutuwarta, abubuwa da yawa, batutuwa da yawa sun taso: dukiyoyinsu, zaluncinsu, sace-sacen da suka dinga a ƙasashen da suka shiga. Kun gani, wannan shi ma bahasi ne. To sannan sai ta makoki da mutanen Birtaniya suka mata, shi ma bahasi ne, da kuma kuɗin da gwamnatin Birtaniya da masarauta ta kashe a wurin jana'iza da ta alfahari da ɗagawa da abubuwan da suka yi kama da wannan a cikin wannan yanayin na matsalar tattalin arziki a cikin Birtaniya kan kanta. Bahasi ne shi. Kuna jina sosai? Kuna jina ko ba kwa jina? Amma duk da haka mutane din sun mata makoki din, kwanaki aka yi ana yi. Za ka samu mutane an gargaɗe su akan cewa ba za su iya kaiwa ya zuwa ga likafaninta din ba, sai sun kowane mutum sai ya yi kamar awa 12. To amma haka suka dinga yin awa 12 din. Ku gaya mashi Zakzaki wannan, ku gaya mashi ya ji in bai sani ba. Awa mutum zai zo ya san awa 12 zai yi daga inda ya fara zuwa inda, kuma likafanin kawai zai kalla ya gaisuwa ya wuce. Amma ya yadda ya wannan awa 12 ne, shi ma ba su ne. Da King Charles, Charles yanzu da ya zama sarki, da mai wannan yake nufi? Da gaske zai iya ci gaba da zama sarki din har zuwa illa masha Allahu? Masarautar za ta wanzu ko ba za ta wanzu ba? Dama ta wanzu saboda sarauniya ne, ko a'a za ta iya ci gaba da wanzuwa har zuwa bayan sarauniya? Kun ji ni sosai? Bahasi. Sannan cewa yanzu shekarar 73, sun ce shi ne mutumin da ya fi kowa daɗewa yana nema aiki. Tun da aka haife shi bai da aiki sai da ya zama sarki. Ba gane ba? Yana job market shekara 73. Mutumin da ya fi daɗewa yana neman aiki, daga ƙarshe ya samu. Kun gane ni ko ba gane ni ba? To shekara nawa zai yi na sarauta? Shi ma zai iya kawo shekara 96 kamar mahaifiyar shi. Sannan da gaske ne Nostradamus ya yi wannan bokan nasu ya hango wani abu suka ce, ko kuma wani abu ya faɗi, sai sun akwai masu mashi fasara, akwai masu tafsir, akwai mufassiran Nostradamus. Daga cikin sa da Sheikh Zakzaki, amma ya kuskure. To ya hango akan cewa Charles ɗin zai gudu, haka suka ce. Na ga abin, sannan na ga tafsirin da wasu kai mishi, wasu na cewa ƙarya ne, wasu na cewa ba ƙarya ba. Akwai wanda suke sun yi imani da Nostradamus ɗin, akwai wanda suka ɗauke shi kawai a matsayin wani bugaggen mutum wanda in ya sha shisha ɗin shi kawai sai ya ta hallucination, yana faɗin abin da ya ga dama. To wani daga cikin abubuwan da ya faɗi a cikin shisha ɗin shi da ya sha ɗin, ya ce yadda suka fassara fa cewa Charles zai gudu ya bar sarauta.
Sannan ɗan shi, wani ɗan shi wanda ba a fatan shi ne zai zama sarki, shi zai gaje shi, suka ce Harry, ba William ba. Kun san wannan? Balle ma George, suna ganin har abada George ba zai zama sarki ba, shi ma ba hasi. Kuna ji na? Da ku kalli wannan shi ma. Sai Imran Khan mun ce saboda ya shigo albarkacin mutum adadi, wanda tabbas tabbas karinoni masu yawa suna nuni zuwa ga cewa America ce ta yi kutun kutun ɗin korar shi daga shugabanci, a halin shi ma mandate shi bai kare ba, mandate ɗin Imran Khan bai kare ba. Aka yi san yadda aka yi, aka yi mashi kuri'ar rashin aminci, aka kore shi. Sannan yanzu aka haramta mashi siyasa. To sai yana so ya sa matsi akan gwamnati. Abin da yake nema kawai shine a yi zaɓe, ba wai ya koma ba, ba ya koma ofis ɗin shi ba, mandate ɗin shi wanda bai kare ba ya yi da a yi zaɓe, a yi zaɓe kafin lokacin zaɓe, early elections kamar yadda ake cewa. Da gwamnati tana jin tsoron wannan, tunda yana da miliyoyin mutane. Asalin shi ɗan cricket ne, kun sani, wasan cricket wanda ya tashi ne a Birtaniya, ya yi abubuwa da yawa marasa kyau, daga baya sai ya gyaru ya zama mutumin kirki. Sai kuma ya gane cewa Turawa suna bautar da wa'anda ba su ba ne. Saboda haka ya koma Pakistan ya yaƙi wa'anda suke hukunci, suke gwamnati a lokacin, wanda suke 'yan koren Turawa, ya fatattake su, ya zama ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfin sojan Pakistan. Inda siyasar Pakistan wanda ke tafiyar da ita shi ne soja. Kun gane ni? Ya zama prime minister, ya dinga yin abubuwan da suka kamata. America ta ji zafin wannan, sai suka bi ta tsarin suka kore shi. To shine yanzu yake so ya dawo, sai aka ce an haramta mashi yin shiga zaɓe shekara 5. To shine yake gangami na mutane. Sheikh Zakzaki ya kamata ya kalli wannan gangamin. Kun gane abin da nake nufi? Ya gani. To lokacin da ya je Wazirabad, ya fara ne yana so ya karata ya zuwa ga Islamabad. Ya yi rabi kamar kilomita 150 kenan a Wazirabad, sai ya kai ƙoƙarin a kashe shi shekaran jiya. To da ya mutu, da an kashe shi, kira da gwamnati ta fi samun sauƙi. To sai ya zama ya ci sa'a bai mutu ba, amma dai an kashe wasu daga cikin tawagar yan siyasa, har da dan majalisa nake ji. Kuma kowa ya gane cewa gwamnati ce ta yi. To yanzu gwamnatin tana ta ƙoƙarin ta yi managing ɗin wannan. Sun ce a yi haƙuri, sun ce abin da aka faru bai da kyau, kun gane, sun yi mursisi, sun yi waye ne. Duk ƙasashen Turawan duniya su ma sun yi Allah wadai. Kun gane abin da nake nufi? Haka kawai ba za su yi Allah wadai ba inda a ce ba hannayensu a ciki. To duk sun yi Allah wadai, ta an ce kaza kaza da sauransu. Imran Khan ɗin da ya dage, shi ma ban so ya shiga cikin shi sosai, amma Sheikh Zakzaki ya kalli mabiyan, ya kalli magoya bayan Imran Khan, ya ga adadi shi ke da adadi ko kuwa. Kun gane ni? Sai Iran.